Muttaki'an. Manzon Allah yake cewa ni fa bana cin abinci a kishingide. Wannan yana magana ne akan masu cin abinci a kishingide, cin alfahari. Da shi kuma ku duba, kishingide abu ne mai kyau, amma cin abinci a kishingide shi kuma alfahari ne, annabi ya hana. Hadisin Bukhari da Abu Dawud da Imamu Tirmidhi. Kamar ya cin abinci a kishingide, mutum ya kishingida haka, a kawo masa abinci ko shinkafa ko tuwo, yana kishingide a haka ba yana ci. Ko a kawo mutum ko rake ko wani abu yana abu nan. Yanzu kaga mutum ya zauna yana cin abinci haka, da Allah haka daidai ne? Yana cin abinci yana haka, yana kishingide yana cin abinci. Annabi ya ce ana la akulu muttaki'an, bana cin abinci ina kishingide, bana yi. Zama yake darshan, yayi tarabbu'i sai ya ci abinci. Shine in za ku iya tunawa iyayenmu da kakanni da in za a ce a yaro ya ci abinci, sai a ɗauko abincin a sa masa shi tsakanin cinyoyinsa, a ce ka riƙe shi fa zai tashi sama. Ƙwarai da gaske, ka san iyaye da kakanni suna da hanyoyi na karantar da mutane addini, ba sai sun ja ma aya ko hadisi ba, amma kuma aya ne hadisi ne. Sai a ce riƙe kwanan. Wallahi da duk muna yara ba yanda za mu ci abinci ba mu riƙe kwano, sai ga mutum yana riƙe da shi gam da hannun hagu, saboda an ce masa fa zai fa tashi. Allahu akbar. Kuma ka duba yadda abin Allah ya masa albarka. Amma yanzu fa yaya? Yana dining table, wani ma abincinsa yana kwance ma akan gado ma yana ana dan yana miƙawa yana dan abin nan. Abubuwa sun lalace, akramkallah, sun lalace. Allah ya gyara mana.